Masu sauraro, Assalamu alaikum. Kamilu Saminu zuwa ciki ne ke muku sallama da farcin ƙara haɗuwa da ku a cikin shirin Ilimi Zamantakewa, zango na biyu, kashi na 21, wanda aka shirya shi domin wayar da kan al'umma, musamman matasa, akan mahimmancin tashin neman ilimi a kowane fanni da kuma kama sana'o'in dogaro da kai, wanda hakan zai sa mu ƙauracewa shawarar bara gurbi matasan da masu jefa mu ramin halaka da suke cewa ilimi ba shi da kyau. Matasa, mu tashi mu nemi ilimi a kowane fanni, domin shi ilimi haske ne. Kamar kowane mako, a yau ma muka kama wani matashi ɗan uwanku mai kimanin shekaru 34 da haihuwa, kuma wanda ya karatu a fannin da kowa ke sha'awa. Wannan matashi da ya yi digirinsa na farko ne a microbiology, sannan kuma ya yi digirinsa na biyu, wato masters, a fannin medical laboratory science. Matashi, barka da zuwa filin Ilimi Zamantakewa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu sauraro, barkamu da wannan lokaci. Sunana Sunusi Usman Ma'aji daga karamar hukumar Sumaila, cikin garin Sumaila. Alhamdulillah, na yi karatun jami'a a Jami'ar Bayero University da ke Kano, na karanta BSc Microbiology. Bayan nan na yi professional karatu na wanda ake kira Associate in Medical Laboratory Science a cibiyar kula da cututtukan dabbobi da ke Vom a Jos, Plateau, Nigeria. Bayan nan na kama aiki da hukumar kula da asibitoci ta jihar Kano, na kuma samu scholarship ƙarƙashin gwamnatin mai girma Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, inda na je India na digiri na na biyu a ɓangaren Medical Laboratory Science. A taƙaice, harshen Hausa, abinda za mu ce da Medical Laboratory Science, tunda bayan gama digiri na farko na koma wannan fanni, shine fannin bincike a taƙaice na cututtuka, gano su, gano magungunansu da kuma kula da maganin nasu. Wannan shine ɓangaren da na karanta, kuma alhamdulillah a kansa yanzu nake, kuma shine abin da nake aiki da shi kenan.
To, wannan shine Sunusi Usman Ma'aji. Malam Sunusi Usman Ma'aji, wannan ilimi na medical laboratory science mai ya kunsa?
Na'am, alhamdulillah, abin da ake kira medical laboratory science, kamar yadda na ce, a taƙaice abin da za mu ce da Hausa shine fanni ne na bincike domin gano cutukan da suka damu ɗan adam ko har da dabbobi. To amma da yake ni ɓangaren mutane na tsaya, zan yi bayani ne kusan a iya nan ɗin. Ya ƙunshi fannoni kamar guda shida. Farko akwai shi medical microbiology, shine ɓangaren da ke gano ƙwayoyin cuta wanda suka shafi bacteria da viruses. A ƙarƙashinsa akwai ɗan autansa wanda ake kira parasitology, yana gano ƙwayoyin cuta ne amma wanda suke manya-manya da ake kiransu parasites. Akwai histopathology, wanda ya shafi gano ƙwayar cutar da ke jikin tissue ko kuma ka ce fata ko kuma wani nau'in yankin abu da ke jikin mutum. Sannan akwai hematology, wanda yake ya danganci cututtuka da suke haifa ko suke shafar ƙwayoyin jini. Akwai kuma virology, wanda shi ma dai yana ƙarƙashin wancan, to amma yana cin gashin kansa a wani lokaci, shi kuma ƙwayoyin cuta wanda suke virus, wanda sun fi bacteria ƙanƙanta. Sannan akwai chemical pathology, wanda ya shafi cututtukan da ke sauya ko kuma a sakamakon su sinadaran da ke jikin ɗan adam ke sauyawa, shine chemical pathology. Ina ga a taƙaice dai na faɗi sun kai guda shida. To abin da ake nufi da laboratory science a taƙaice shine ɗaukar wani abu daga jikin ɗan adam domin tantance wannan abun yana daidai da na wanda yake da lafiya ko kuwa a'a. Idan har akwai bambanci tsakanin wanda yake lafiyayye da wanda ba shi da lafiya, sai bincike kuma ya ci gaba don gano me ya haifar da wannan canjin. To ala ayyi halin, kamar da lokacin da likitanci yake a farkon yanayi, likitoci sukan yi abu ne a ƙarƙashin abin da suka karanta domin ƙoƙarin kirtace ko kintacen gano me ke damun mara lafiya. To ci gaba ya kai yanzu maimakon wannan, a'a, sai a yi amfani da bincike da dabaru na kimiyya ta hanyar ɗaukar wani sample ko wani yanki na jikin shi mara lafiyan domin tantance ainihin me ya faru da mara lafiya. Shine za a tafi lab, laboratory scientist za su ɗau wannan yanki na jikin ɗan adam, ta yiwu yawunsa ne, fitsarinsa ne, jininsa ne, fatarsa ce, gashinsa ne, ko ma dai menene wanda dai daga jikin mara lafiyan ya fito, domin tantance me ya bambanta shi na wanda yake da lafiya. Ƙarƙashin ilimin da Allah ya hore musu, sukan gano me ya faru, canjin da aka samu, sannan sai su ba wa likita su ɗora shi akan turbar ga abin da ya faru, ga abin da ya kamata ka yi wa wannan mara lafiya domin ya samu sauƙi. Sannan ba iya nan aka tsaya ba, akwai kuma patient monitor. Likita zai ɗora mara lafiya akan magani. Bayan ya ɗora shi akan magani, magani yana da amfani, yana da illa. Illarsa ana ƙoƙarin a kare shi daga gare ta, amfaninsa shi ake so ya samu. Saboda haka dole a tsawon lokacin da yake shan wannan magani, nan ma za a je lab, wurin da ake gwaji, a gwada jininsa a ga cewar maganin da yake sha Bai haura adadin da yana iya yi masa illa ba. To wannan shine patient monitoring. Shi ma idan lab ya kai lab, ana yin bincike a gano cewar wannan maganin bai haura adadin da ake buƙata ba. Sannan sai bayan mara lafiya kuma ya samu sauƙi, ya shiga wani yanayi da ake cewa convalescence, a nan kuma za a sake ɗaukar wani sample daga jikinsa domin a gano na ɗaya, ƙwayar cutar ko kuma wani abu da ya shafe shi ya kawo mar illa a jikinsa, tabbas ya bar jikinsa. Idan har ya bari, shin shi kuma maganin bai zauna a jikinsa fiye da abin da ake buƙata ba don kar ya cutar da shi? Sannan wani lokacin ita kanta ƙwayar cutar bayan ta bar jikin, za a so idan yana wani guri ne da ake da wannan ƙwayoyin cutar, a samar da wani garkuwa ko kuma garkuwar jikinsa a tabbatar ta kai mizanin da takan iya kare shi daga wannan ƙwayar cutar, la'alla ko da takan iya dawowa, to ba za ta sake cutar da shi ba. To a taƙaice wannan shine aikin ɗakin bincike ko kuma laboratory science. Suna bincike akan cutar su gano ta, lokacin da ake magani su tabbatar maganin bai haura adadin da ake buƙata ba, bayan an samu sauƙi su tabbatar cutar babu ita kuma akwai garkuwar jikin da takan iya kare shi mara lafiya daga sake harbuwa daga wannan cuta. A taƙaice abin da zan iya cewa ke.
To Malam Sunusi, wannan ilimi da ka karanta, me ka amfana daga gare shi, sannan kuma ka amfana da al'umma da shi?
To alhamdulillah, wannan karatu da na yi ya amfanar da ni a karan kaina, sannan kuma amfanin da yake isa ga al'umma ba zai misaltu ba, domin a har yanzu bayan na kammala wannan karatu, ko in ce saboda ƙarancin ma ma'aikata a wannan fanni ya sa cewar aka ɗauke mu aiki, daga ɗaukar mu ba mu fara aiki ba ma sai da muka je muka yi karatu na shekara 2, shine a Jos kenan, a cibiyar kula da cututtukan dabbobi. Saboda haka muhimmancinsa ko amfaninsa gare ni ba zai misaltu ba, domin a har kullum ni a karan kaina na amfana daga karatun da na yi, iyalina sun amfana da shi, al'ummar da nake cikinsu sun amfana da shi. Alal misali, bayan na kammala karatu na dawo, kafin in sake komawa karatu na zauna na yi aiki a yankin da na fito, a yankin ƙaramar hukumar Sumaila, ko in ce a babban asibiti na garin Sumaila, wadda har yanzu ina aiki a nan. Ƙarancin ma'aikata ya kai gurin da za ka iya samun ma'aikata 10, kakan iya tsintar kanka wata ran kai kaɗai za ka yi aiki. To abin da za ka iya tunawa shine amfanin da al'umma za ta samu daga wannan aikin naka, sai ya ƙara ma ƙwarin gwiwa ka tsaya ka yi aikin ko da ya fi ƙarfinka, cikin taimakon Allah kuma wani lokacin sai ga ka kammala. To a gaskiya wannan sana'a, ko in ce wannan fanni namu, yana da ƙalubale da yawa. Dan a baya idan ka ɗau jami'o'in Najeriya, baya wuce jami'a ɗaya ko biyu da take ba da digiri a kan fannin medical lab. Alhamdulillahi, ci gaba ya zo kusa ta inda yanzu ko a jami'ar Bayero ana samu ana yi, duk da shi ma yanzu aka fara. To akwai ƙalubale mai tarin yawa a fannin kimiyya, ba wai iya ɓangaren da na karanta ba. Matasan mu Hausawa muna da ƙaranci a fannin kimiyya, abin da ya shafi kimiyya. Don haka ƙalubalen, kamar yanzu abin da nake faɗa, ina da speciality guda biyu. Na farko, as a scientist in medical microbiology. Bayan komawata ta biyu, na ga ƙalubalen ya wuce haka, inda na daɗa ƙara da wani fanni, na zama kuma chemical pathologist ta wani ɓangaren. Saboda haka a wannan fanni biyun na samu ƙwarewa kuma ina aiki a kansu. Sannan ba wai aiki a kansu kawai ba, daidai gwargwado abin da na fahimta da ilimi shine ba wai abin da ka karanta a takarda ka ci jarabawa shine ilimi ba. Abin da ka fahimta a ganina shine ilimi. Dan na sha auna irin wannan abin da na yi shekara 10 ban karanta ba, rana ɗaya sai kaga an zo an min tambaya a kansa. To abin da nake gani yakan taimaka min shine dan na fahimci abin sanda na karanta. Don haka yanzu idan an tambayan zan iya yin bayani a kansa. Amma da ce karatun cin jarabawa mutum ya yi, to za a zo a tambaye ka abin da ka yi shi ka wuce, amma ba ka da amsar da za ka bayar. Ƙalubale na ga matasa saboda wannan shiri ilimi zamantakewa. Hakika ilimi yana da matuƙar amfani wajen zamantakewa. Ka san kanka, ka san waye kai, dole sai ka yi ilimi. To ni abin da nake ƙara ma mafi muhimmanci ba wai kai ilimi ba, domin yin ilimi zai kama cewar ka je ka samo takarda, kana da digiri, kana da certificate. A'a, ka fahimci ilimin. Ni a wurina wanda ya certificate ya fahimci me ya karanta a certificate ya fi wanda ya digiri bai san me ya karanta ba. Dan na ga irin wannan ba ɗaya ba ba biyu ba, kuma gaskiya shine ni abin da yanzu yake damuna a harkar ilimi da muke da shi, ta yadda ga masu ilimi da takarda amma babu ilimi a cikin kansu. Na ga irin wannan ya ban mamaki kuma yana daɗa ban mamaki. To shawara ta ga matasa, ƙalubalenmu, duk abin da kake karantawa a lokacin da kake karatun, ka tsaya ka karanta ka fahimci me ka karanta.
Wannan shi zai taimaka ma ko bayan shekara nawa aka zo aka tambaye ka, za ka iya yin bayani akan me ka karanta, menene amfaninsa, menene kuma ƙalubalensa. Domin ala ayyi halin, kamar wannan karatu da na yi, wasu abubuwan ba inda nake aiki babu kayan aikin da zan yi, amma kuma dole ni tun da gwargwadon fahimta ta in ƙirƙiri yadda zan yi aikin in kuma samar da amfanin karatun nawa. Don haka inda a ce mutum karatu ya yi na cin jarabawa, zai zo idan har bai ga abin da ya karanto ba, to fa ba abin da zai iya yi. Don haka ƙalubale na a nan da nake wa mutane ko matasa 'yan uwana, idan kana karatu ka tsaya ka fahimci me kake karantawa, domin nan gaba za a zo a tambaye ka, fahimtar ka ita za ta yi aiki ba takardar ka ba. Sannan akan ilimi, ko duk da cewar ga rayuwa yadda ta kasance, a ganina ko a tunanina, banda dai wanda muke mun fito daga yankin karkara da za a iya samun irin wannan ilimi, muhimmancinsa ya wuce za a tsaya a gaya wa mutum cewar ga amfanin ilimi. Kowa yana gani ƙarara a fili amfaninsa ya riga ya fito. Ya rage kuma ya zami mu cike guraben da muke da su wadda ba a samu an cike ba. A haka matashi yanzu ya kamata ya san cewar ko me za ka yi a rayuwar nan, ko menene, la'alla ko ma me kake son yi, ilimi shine akan gaba, domin babu abin da za ka yi wadda baka da iliminsa. Sannan yin ilimi kowanne fanni ne zai taimaka maka ya zama kana da buɗaɗɗiyar ƙwaƙwalwa. Kowanne ƙalubale ya tunkaro ka, kana iya fuskantarsa, kana iya aiwatar da shi fiye da wadda ba shi da ilimin. Domin idan har ka shiga abu baka da ilimi, yakan yiwu harkar ta zo ka santa amma ko ba za ka iya aiwatarwa ba, domin ka rasa ilimi da zai haska ma yadda za ka warware matsalolin. Don haka matasa su dage, su tashi su nemi ilimi, su guji shawarar da wani ɓata gari da zai karya musu gwiwa wajen neman ilimi. Wannan shine shawara ta ga matasa 'yan uwa.
To matasa, kun ji Malam Sunusi Usman Ma'aji, wanda ya karanci digirinsa na farko a microbiology, sannan kuma ya digirinsa na biyu a fannin medical laboratory science, kuma a yanzu ma'aikaci ne a hukumar lafiya ta jihar Kano, kuma kun ga yake ƙoƙari gurin samar da wasu kayan aikin da babu masu domin ya taimaka wa al'ummarsa. To Malam Sunusi, a ƙarshe me zaka ce akan ilimi zamantakewa, kuma ta aka san ma da wannan shiri?
Alhamdulillah, wannan shiri na ilimi zamantakewa na san da shirin ta hanyar ji da kuma abokai waɗanda suka san da shi, wadda ta kai alhamdulillah ni ma na samu gayyata zuwa gare shi. Hakika yin shiri domin zaburar da matasa su san muhimmanci da amfanin ilimi da kuma yin aiki da shi ba ƙaramin yunƙuri ne na taimaka al'umma ba. Domin al'umma ya kamata ta san a wurin da take da kuma ina ta sa gaba za ta je. To alal haƙiƙa nuna wa al'umma fitilar da za ta haska mata hanyar da za ta bi, wanda shine ilimi. To wannan shiri haƙiƙa ya zo a daidai lokacin da ake buƙatarsa, lokacin da al'umma ya kamata ta saurare shi ta kuma ba shi gudunmawa duk ta yadda ya kamata. Sannan matasa mafi muhimmanci wanda suke da lokaci na su yi karatun, ya kamata wannan shiri ya zama abokinsu a kowane lokaci, su saurare shi, su yi aiki da shawarwarin waɗanda za su zo su ba su shawarwari, su kuma yi ƙoƙari wajen neman ilimin da kuma aiki da ilimin. Ina ƙara jaddadawa, duk wanda zai karatu ya tsaya ya karatun, ya kuma fahimci karatun, ya kuma yi aiki da karatun.
A to matasa, kun ji kira da kuma shawarwari da shi dai Malam Sunusi Usman Ma'aji ya kare muku. Kun ji dai da yake muku bayanin cewar ku tashi ku nemi ilimi. An nemi ilimin kuma a fahimci ilimin, domin nan gaba idan babu takarda a gaban ka an tambaye ka, ka san abin da zaka faɗa kan wani ilimi da ka karanta. Mu tashi mu nemi ilimi a kowane fanni, sannan kuma fahimci ilimin mu yi aiki da shi. Ilimi zamantakewa. Kamilu Saminu zuwa cike cewa ma da ku a wani makon cikin shirin ilimi zamantakewa.
Dandalin tallafawa matasa da wanzar da zaman lafiya don ci gaban ƙasarmu Najeriya su ne silar hanyar kawo muku wannan shiri na ilimi zamantakewa.
To da fatan za ku ci gaba sauraron shirin ilimi zamantakewa a wannan tasha mai albarka a kowane mako daidai wannan lokaci, domin muna buƙatar sauraron naku domin karɓar ra'ayoyinku da shawarwarinku a cikin shirin na ilimi zamantakewa. Ga masu sha'awar bayyana ra'ayoyinsu a cikin shirin ilimi zamantakewa, za ku iya neman mu ta shafukan sada zumunci kamar haka: Facebook Ilimi Zamantakewa, Twitter @IlimiZamantakewa. Domin sauraron shirin kai tsaye yayin da ake gabatar da shi, sai ku neme mu ta YouTube a Ilimi Zamantakewa. Ga masu sha'awar sauraron shirin bayan an kammala jin sa, sai ku neme mu a itmm-iyantama.com kuma www.dandalintallafawamatasa.ning.com. Domin akwai sakonnin ku ta lambar waya ko kuma WhatsApp, A 08098438488, wato 08098438488. Haka kuma za ku riske ma WhatsApp ta wannan lamba. Domin tura saƙonninku ta mails, sai ku neme ma email kamar haka: dandalin tallafawa matasa@gmail.com ko kuma ilimizamantakewa@gmail.com.
Ilimi zamantakewa mabuɗin.